Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan kafa mai albarka, kafar da muke sare zamu tattauna batutuwa da dama, musamman batutuwa da suka shafi siyasar ƙasar mu ta Nijar gabanin a gudanar da babban zaɓe na shugaban ƙasa kenan, wanda muke sare za a gudanar a wannan ƙasa tamu a wannan wata da muke ciki. To, a matsayina na wakili a wannan gida na jam'iyya mai mulki, wato PNDS Tarayya kenan, ne wa kowa da kowa fatan alkhairi da ya halarci wannan gida mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato dan uwa na, kai magana kace ka tambaye kace dalilin me yasa Mamman Usman bai je taron da aka gayyace shi ba, wannan na fas a fas ko? To gaskiya ni abin da zan ce, gara da bai je wannan taro ba, saboda shi wannan taro da kake gani ko bancin yana kasancewa ya al'ada ce, ɗabi'a ce irin ta Yahuda. Idan kan lura su magabatanmu, shi Mamman Usman idan ka lura wani mutum ne mai son kwanciyar hankali a cikin Nijar kuma baya son tashin hankali. To mu abin da muke kallo, kada su je zaman nan ya kai su sa'insa, in kuma tsakaninsu suka fara sa'insa, to mu da ke bayan su faɗa ne zai biyo baya idan ka lura. Saboda in shugabanni suna sa'insa, magoya baya suna iya ɓarkewa da faɗa. Saboda ni a gani na wallahi ƙin tahiya da yayi aka yi zaman nan shine mafi alkhairi a daidai lokacin da muke ciki yanzu. Mu yanzu abin da muke fata dai Allah ya bamu wannan shugabanci kenan, ba mu fatan wani abu wanda zai biyo baya kuma wanda zai rusa tsarin mu. Shi yasa mu dai muna goyon bayan shi, ƙara da bai je wannan zama ba da aka ce an kira shi za a je a yi wannan zama da shi.
Ko da an ce in za a yi magana kar a wuce minti 1 zuwa minti 4. To lalle na ɗan yi wani bokan na ga yayi yawa, ni da kaina ban tura shi ba, na shahi, saboda gaskiya akwai magana a cikin zuciyoyin nan namu. Da saboda kada in ci caye lokaci. To bisa ga zancen abin da shugaba zai hito yayi, gaskiya wannan zance ne wanda kana ji ko ba shi ne mu a gaba gare mu ba. Mu abin da a gaba gare mu, ka yi ƙoƙari ka zaɓa ma mutum adali. Idan mutumin ga adali ne, to wallahi in ka zaɓe shi ka sa shi gaba, dukkan abin da ya taso na ƙasa wanda ya cancanta a yi, wallahi shi da kanshi zuciyar shi da tunanin shi zai bashi. Wasu abin da a cikin tunanin mutum, wasu abin da a cikin zuciyar mutum, illa Allah. In ma ya rubuta abin da ya rubuta, abin da sai Allah ya kaddarta ne ayi abin za a yi abin. Ƙasa tana iya ka rubuta abu kaza, ƙasa wani abu ya bullo mata wanda ya kasance annoba ne ko wani abu ya kasance. In ka zama to mai tausayi, kuɗin da ka rubuta ga abin da zani da su, ga abin da zani da su, dole ka tausaya ma jama'a. To shine shugabanci wallahi, shine shugabanci. Kuma magana ta bi gaskiya, Mamman Usman ya birge ni da bai ta yi wannan zama da an kai da shi ba na pass and pass, na shugaba da shugaba su hito su yi muhawara. Saboda mi? Saboda gaskiya waɗannan ayyuka ne kawai na Yahudawa, kuma ba ma fatan gaskiya duka abin da Yahudawa ke yi mu ce kawai mu da nasaru mu ce a mu mu koyi da su ba, gaskiya bai cancanta ba gaskiya. Abin da nake fatan yan uwa waɗanda suke saurare na, ina muku abin nan, ina ba ku hankuri bisa ga maganganun da za mu yi a bisa kan shugabannin nan mu, saboda wanda ta yi ma ba ta yi ma daɗi ba, da Allah ya gafarce mu, harkar siyasa ce, haka ne ta kasance. Gaskiya shugaba na ƙwarai baya tsayawa ya ce ni zan yi aiki da abin da ke cikin littafi na, saboda wallahi ba gaskiya idan za a tambaye ni menene manufa wannan abin, gaskiya sai in ce kawai ni a manufa wannan abin kawai nasaranci ne kawai wannan abin wallahi. Kuma a ƙasashen bai kamata ba a ce an sa nasaranci gaba ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato dan uwa na, kai magana kace ka tambaye kace dalilin me yasa Mamman Usman bai je taron da aka gayyace shi ba, wannan na fas a fas ko? To gaskiya ni abin da zan ce, gara da bai je wannan taro ba, saboda shi wannan taro da kake gani ko bancin yana kasancewa ya al'ada ce, ɗabi'a ce irin ta Yahuda. Idan kan lura su magabatanmu, shi Mamman Usman idan ka lura wani mutum ne mai son kwanciyar hankali a cikin Nijar kuma baya son tashin hankali. To mu abin da muke kallo, kada su je zaman nan ya kai su sa'insa, in kuma tsakaninsu suka fara sa'insa, to mu da ke bayan su faɗa ne zai biyo baya idan ka lura.
Saboda in shugabanni suna sa'insa, magoya baya suna iya barkewa da faɗa. Saboda ni a gani na, wallahi ƙin tahiya da yayi aka yi zaman nan shine mafi alkhairi a daidai lokacin da muke ciki yanzu. Mu yanzu abin da muke fata dai Allah ya bamu wannan shugabanci kenan, ba mu fatan wani abu wanda zai biyo baya kuma wanda zai rusa tsarin mu. Shi yasa mu dai muna goyon bayan shi ƙara da bai je wannan zama ba da aka ce an kira shi za a je a yi wannan zama da shi.
Wallahi kowa ya sani abin da zai yi talakan Nijar, babu abin da ya wuce. Wallahi na farko kun ji shugabanmu mai sai Hama Amadou ya yi magana, ya ce suna cikin mota, ya yi mishi tambaya, ya ce abin da farko shine kwanci hankali, kuma shine akan kowane ɗan Nijar, saboda duk abin da Allah baka in babu kwanci hankali banza ne. To ba shi ba ne ni a tunanina. Wallahi shugaban ƙasa ya rubuta littafi ya ce ga abin da zai maka ɗan ƙasa kawai, wannan nisan kawai yaudara ce, yaudara ce da rashin ganin tausayi da rashin imani tsantsatta. Saboda wannan littafi yana nuna cewa shi ne za a sa a matso 'yan ƙasa waɗannan kuɗaɗe da an karge an ka rubuta a ciki, dole sai sun hito a yi aiki kaza da su, suna da ba su da, sai waɗannan kuɗaɗe sun hito. Kun ga daga nan wani takura na wata hayya ce takura ma al'umma ta bullo ta samo kai, kun gani ko? Sa'an nan kuma ƙasa tana iya kai kayi programe kin hanyoyi ko menene ko ga wani ci gaban da za ka, sai ƙasa ta faɗa cikin wani matsala. To wannan zance nan ya hayya da menene, in dai ka zama to mai tausayi, wallahi babu shi. Saboda na farko abin da an ka ce a yi ma ƙasa, idan Ubangiji Allah ya baka mulki, wallahi ka kula da haƙƙin 'yan ƙasa. Na farko suna cikin yiwuwa, ka yi ƙoƙari da Allah ka ga yiwuwar tan an ɗauke ta. Wani na farko wani sammu ya taho, wani annoba ya zo, na farko ka yi ƙoƙari ka ceto ƙasar tan daga cikin annobar da ta ya shigo ƙasa. Dan idan ka ce kai kuɗi na shekara kaza ga abin da za ni da su, to wallahi akwai alamu na takura ma 'yan ƙasa 100%. Saboda gaskiya ƙasarmu tana cikin matsala, tana cikin matsala na irin waɗanga ayyuka suna wahal da ƙasa gaskiya. Saboda mu ƙasashenmu da na Turawa ba ɗaya ba ne ba, ka ce duk tsarin da ka ga duniya an samu ci gaban an yi menene shi za ka yi, wallahi galat an yi abin nan, mun yi kuskure wallahi, saboda ba ɗaya ba ne ba. Wani shugaban ƙasa ne ya hito a Turai yake zancen hayya ko yake zancen yiwuwa ko yake zancen ruwa? Waɗannan duk sun wuce su. Ko yake zancen wani ƙasa shi ya gini ta? Wallahi in ƙasa tana da kwanciyar hankali, akwai arziki cikin ƙasa, 'yan ƙasa da kansu suke gina ƙasarsu.
Alhamdulillah, na ji jawaban Abdullahi da ka yi su, kuma zan so in maka raddi bisa wasu maganganu guda biyu da kai a cikin jawabanka. Raddi na farko da zan maka shine akwai magana a cikin jawabanka da kake cewa ka ji daɗi da ɗan takarar ku, wato Mamman Usman, bai halarci tare, bai halarci muhawara da aka gayyace shi izo su yi da ɗan takarar mu ba, wato Alhaji Muhammad Bazoum kenan. To abin da nake so al'ummar Nijar da talakawan Nijar da dukkanin 'yan siyasar Nijar su fahimta a nan shine cewa ta tabbata a fili cewa ɗan takarar ku ba shi da abin da zai iya gaya ma talakawan ƙasa da za su gamsu da shi, ballantana har su zaɓe shi. Wannan abu ne wanda yake a fili, ta tabbata cewa ɗan takarar ku ba shi da abin da zai iya gaya wa talakawan Nijar, ba shi da abin da zai iya gaya talakawan Nijar, shi ya sanya ya kasa zuwa ya kare kansa ko ya kasa zuwa a yi muhawarar da aka gayyace shi ya yi. Mu kuma alhamdulillah, ɗan takarar mu Alhaji Muhammad Bazoum, lokacin da aka kawo masa wannan katin gayyata na cewa ana buƙatar izo a matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa, izo za su gudanar da muhawara da shi da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar RDR, wato Alhaji Mamman Usman, hannu bibbi cikin godiya ga Allah ɗan takarar mu ya karɓi wannan katin gayyata kuma ibada goyon baya 100% na cewa zai halarci wannan muhawara da za yi. Wani abin mamaki da takaici da shi ne da ɗan takararku ya nuna cewa shi ba zai halarci wannan taro ba. To kaga ta tabbata a fili ba shi da abin da zai iya gaya ma talakawan Nijar. Kuma mu mun sani cewa babu wani ɗan siyasa a Nijar da ike a yanzu, matashin ɗan siyasa ko kuma wani dattijan ɗan siyasa a Nijar da zai iya gogawa da baki da baki tsakaninsa da ɗan takarar wato Alhaji Muhammad Bazoum bai ci ƙasa ba, babu shi. Babu wani ɗan siyasa da zai zo in dai magana za a yi ta me ake so a yi ma ƙasa, Ta ci gaba? Me kuma aka yi wa ƙasa? Saboda ba don komai ba, dan takararmu ya yi wa ƙasa, saboda ya riƙe manya-manyan mukamai, yana ɗaya daga cikin masu faɗa a ji a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma ya riƙe manya-manyan mukamai a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kowa ya gani, ya ga irin ayyukan da yi a cikin ƙasa. To saboda haka magana cewa ka ji daɗi da ɗan takarar ku bai zo ya yi wannan muhawara ba, tsari ne na Yahudanci, ba magana ce ta Nasara ko Yahudanci ko wani abu ba. Wannan ta tabbata a fili, ɗan takarar ku ba shi abin da zai iya cewa al'ummar ƙasa ne.
Eh, mu da kai ra'ayinmu ya zo ɗaya kenan, ka gane ko? Alhamdulillah, haka nan ne nake so. Eh, wallahi na ji daɗin maganar taka sosai. Eh, kuma ina jinjina maka. Eh, wallahi lalle maganar ka haka nan ne. Kuma dama kan mu yi ta, akwai wakilin shi wanda hito ya magana da sunan Mamman Usman, shi ma haka ya ce. Eh, kuma watan wannan abin da ya yi, eh, kun lura da kuke gani waɗancan parti na PNDS Tarayya suna koyi ne da abin da Turawa suke tahe da su, da abin da duniya take tahe da su. Mu ko a Nijar ƙasashen mu ba mu kai can ba. Eh, ba mu kai can ba gaskiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, na saurari bayanan wannan ɗan jam'iyyar PNDS. To na farko shine zan gaya maka, ɗan jam'iyyar PNDS. Kaji an ce kyakkyawan rana ko kyakkyawan maraice ko safiya mai kyau, tun daga maraicen ake gane ko? To haka ne. Ilimi idan ya yi yawa ga mutum, takarda ta wata ta cin amana ko ta yaudara ko ta ha'inci ba ta sa shi hishi a inda za a ci amana ƙasa gaba ɗaya. Na ɗaya. Na biyu, magana da kake yi wa kana cewa ba da abin da zai cewa shi Mamman Usman. Wannan shaci ka ba da ne naku na 'yan goyon bayan partin Tarayya. Ina son ka gane da cewa shi Bazon da kike gai, ka gaya min shi wane ne shi Bazon? Bayan da Bazon da kake cewa yana da ilimi, shi wane ne a Bazon? Menene tarihin shi? Menene asalin shi? Menene asalin garin su? Waye kakannin shi? Waye uwayen shi? Ko wani gari aka aihe shi? Na ɗaya. Na biyu wannan ko? Na uku, ina son ka gane cewa Bazon makaman da ya riƙe a cikin Nijar, makamin da ya riƙe a cikin Nijar, ka gaya mini ga aikin da ya yi mun 'yan Nijar cikin makamin da ya yi tana bisa makami. Banda cin amana da ya yi mun mutane, banda raba kawunan 'yan ƙasa da suka yi, banda zaluntakar talakawa da suka yi. In ka kamo tun daga Yamai ka shigo Yamai, ka taho ƙauyuka, duk inda wani ƙauye yake a cikin Nijar, ka ka gani wace rayuwa ta ɗan ƙauye ke yi, ko wace irin ruwa ne ɗan ƙauye ke sha, wace irin wahala ɗan ƙauye ke yi, wace irin rayuwa ta matan ƙauye ke yi. Shi nake son ka ka gani gaban idon ka gani, ka tambaye kanka kai da kanka, ya isa ka ba kanka amsa. Kuma abin nake son ka gane cewa Muhammad Usman lattizo ne mai faɗa a ji a duniya, lattizo ne mai magana guda, lattizo ne wanda baya magana biyu, magana ɗaya yake yi. Ka gane ko? Ba mutane ne ba wanda Muhammad Usman wanda yake towa shi sa in sa da su, saboda mi wannan takarda da kaga sun bado sun an gayyace shi hitahi, takarda ce irin wadda munafukan mutane ke yi, tsari na Turawa da suka je ta a Faransa ka ɗauko kwanakin baya, a je a yi wannan, sai an yi zo da dabi a ce a ta hiddo ta wannan takarda. Kenan wannan mu ba mu saba shi ba. Ka taba shi a Niger? Wani president ne ya taba yin wannan takarda? Salamtullah.
Wallahi ka bani dariya, abokina ɗan jam'iyyar PNDS Tarayya, da kace Bazoum ya riƙa makamai daban-daban a Nijar. To kaga yau kai ne ka faɗa. Wannan haka nan ne gaskiya, amma ni ban taɓa jin an ce ga wani abu wanda Bazoum ya yi ma 'yan jiha kaza, 'yan jiha kaza ba, ko akwai shi? Kuma jam'iyyar su ta PNDS Tarayya mai mulki ko? Idan kan lura, ita wannan jam'iyya ta PNDS Tarayya jam'iyya ce wadda ta ɗaukan ma 'yan Nijar alƙawulluka da dama ba su cika ba. To menene kuma yanzu har sai su kira wai don sun kira cewa a zo a yi zama wanda kowa ya ɗauki alƙawali ga aikin da zai ma ƙasa, Mamman Usman bai zo ba har su kace gumi. Su da ma suka ɗauka ba su cika ba, Su suka ɗauki alƙawulluka, ga su nan ayyuka wanda za su yi ma Nijar. Shekara 10 suna mulki, ba su cika wannan alƙawulluka da suka ɗauka ba. Idan kana da niyyar cika alƙawali, wallahi shekara 5 ta yawa za ka cika alƙawali ko wani iri ne wanda ka ɗauka akan mulki. Ba ka yi shekara 10 ba ka cika alƙawali ba, sannan yanzu din ka kira wani dan kana kan yaƙin neman zaɓe, kana neman shugabancin ƙasa, ka kira abokin adawa za ku zo ku yi zama akan muhawara ta alƙawulluka wanda za ku yi ma 'yan Nijar. Shi abokin abin nan bai zo ba, har za ka ce ka samu wurin suka shi, ba za ka iya hukunta shi ba, kuma ba za ka iya suke shi ba, ko ka ce tsoro ne ko bai da abin cewa ne, ba haka ba ne. Idan ka lura, shi Mamman Usman yana kamin ya yi abu yana tsaya ya duba ni ya ga me zai faruwa tsakanin 'yan Nijar da Nijeriyan, ka a zo kuma mu je tattauna na rikici ya barke. Kaga hakan ba za ta mishi daɗi ba, saboda sa'insa su da ke mayama idan suna sa'insa to baya ba a san irin yadda za a kwashe ba, shine yayi.
Mamman Usman inda baya da abin da za ya ce ma talaka Nijar ma daga farin ma ba zai nemi shugabanci ba. Mutum ne wanda ya zamanto yana da ilimi, yana da tunani, kuma yanzu gaskiya alhamdulillah, banda haka nan ga girma ya kama. Dama shugabanci na a irin da wanda ya dace, an ka ce idan za ku zaɓi shugaba a cikin ƙasa, ku nemi lattijo, ku nemi tsoho. Wannan magana da nake maka yau cikin 'yan siyasan nan gaskiya wanda zai kamo shekarun su ni sai yi tunanin dukkan su ya hisu su ba. To dama shi addinin musulunci ma abin da ya da mana kenan na farko. To balle mutumin ga ya taɓa yi, ya yi an gani. To alhamdulillah, yanzu abubuwan da ya yi bai wuce shekara 3 ba, kuma abin ya kasance ga yadda ya kasance, shi dai abin ya fice ya kubce mishi. To duk abin da kubce ma yanzu in ya dawo, alhamdulillah, shi ma kanshi wani sabon karatu ne. Kuma gashi Allah ya kame shi, sai dai in an ki bashi. Sai dai an ki bashi. Shi ko wannan nuhin Allah ne. Duk wanda Allah ya ba mu dai abin da muke so kwanciya hankali, saboda duk abin da Allah ya ba mu in babu kwanciyar hankali a banza. Wallahi dukkan abin da aka yi ma ƙasa in dai babu kwanciyar hankali, ba ƙoshi, ga yunwa, to baya da fa'ida, baya da fa'ida, baya da ma'ana. Na farko kwanciyar hankali. Kuma ni dai a nawa hange da nake hangowa, wannan ayyuka da an sa gaba babu abin da za shi illa kawai wahala ne zai ƙara muna mu 'ya'yan Nijar. Saboda wallahi Nijar yanzu ba ta da buƙatar waɗannan hanyoyi a bisa ga abin da ake. Na farko abin da Nijar take buƙata wallahi shine kwanciyar hankali. Shine kwanciyar hankali. Wallahi Nijar babu kwanciyar hankali gaskiya. Mai gidanmu, shugabanmu Alhaji Mamman Usman mutum ne wanda ya zamanto wallahi Nijar muna alfahari da shi. Saboda girman shi da sanin ya kamata da dacewa da ya dace. Saboda gaskiya ko limanci za a naɗa a gari an ka ce wallahi sai an yi akwai tanade-tanaden da addinin musulunci ya yi. Ko liman za a abin nan, ku dibi mai kamala, ku dibi wanda ya dace, ku dibi mai ilimi. Ba wanda ya zamanto shi ilimi alamunsu ma daga magana ma ana ganiya. Ka hito ka yi magana mutane su ji daɗi, kuma ka tsaya ka yi nazari cikin maganar tan, lalle akwai magana. Wai shi abin da ya fito ya maimaita a karkara ma ba ya isa ya sanar da ku ba abin da ke cikin ran shi. Kaji ya ce ruwa, ruwa, duk duniya inda babu ruwa wallahi babu ci gaba. Mamman Usman ya ce ruwa, kuma kowa ya sani wannan. Kawai in ce ma wani tsari ne wanda kawai yake nuna cewa kai wannan wallahi kawai bai dace ba mutum a ce wai sai an haɗa ku ku bi ku zo ku yi zamne ni kuna abokan adawan juna, kowa na gaya ma wani magana. Wallahi bai dace ba wannan.
Wannan gaskiya ni dai in dai zan haɗi a ɗoka a cikin ƙasa, in dai zan haɗi a ɗoka wannan tsari a ɗebe shi, in dai ba son aka yi Nijar ba da nan zuwa gaba a kawo mana tashin hankali. Gaskiya tsarukan da ya cancanta mu ɗauko mu yi ma ƙasashen mu, gaskiya akwai waɗanda ya kamata a ciccire su ma, bai dace da mu ba, wallahi bai dace da mu ba. Ni dai magana ta da kenan wadda nake yi.
Oi, salamu alaikum. Na ga wanga malami wanga, ban riƙe sunanka ba. Kamar na ga vocal yayi yawa, minti 4 yayi yawa. Ce muku ne bakin vocal minti 1 ko minti 2 haka. Saboda wajen editing kin shi kai ɗaukan mana lokaci hakan ga. Ina fata an fahimta. Kuma lalla ina fatan duk wanda kowa ya sa, kowa ya kai zuciyar shi nesa, kowa ya kai zuciyar shi nesa, a yi muhawara cikin kwanciyar hankali yadda talakawa za su fahimta menene aka sa gaba, menene aka sa gaba, kuma menene za a yi nan da. Muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawwa jama'a, ni fa ina da jam'iyya, kamar ni ya kasance ni ɗan jarida ne, bai yiwuwa ba ne a ce na mara ma ga jam'iyya baya ko kuma, amma dai na ga abun yanzu ya kamata ni ma a dama da ni, ni ma a dama da ni. Ni ma ɗan MNSD Nasara ne. Ni ɗan MNSD Nasara ne. Duk mai magana ko kuma mai wani abu a kaina kenan zai iya min martani in shi akan rashin daidai da aka ce ba mu yi ba. Sai na shi ta gare ku.
Yawwa, ɗan yan minista da Nasara, dama ai ina so in samu ɗaya daga cikin ku saboda in maida mashi martani. To ku wai in tambaye ku ma tukun, wai tsoro ne kuka jiya ko dai ba ku saurari kuka 'yan Nijeriyan ba ne kuka mara ma Bazoum baya? Ko kun biye ma kuɗi ne? Me yasa ba ku yi aiki da martabar da jam'iyyar ku take da shi ba ne a farko? Idan kan lura, jam'iyyar ku ta MNSD Nasara jam'iyya ce wadda take mai ƙarfi, mai farin jini, wadda ta taka rawa gani a cikin Nijar. To yau sai aka waye gari wannan jam'iyya kun maida ta sintir, kun lalata ta, kun rusa ta gabaki ɗaya. Duka wani ɗan jam'iyyar MNSD yanzu in kan lalabe shi, za ka lalabe shi ne a wurin Mamman Usman. To wannan abu da shugaba na ku yayi, gaskiya ban mu ji daɗi ba, saboda idan ka lura mu da MNSD Nasara wato ƴan uwa ne a siyasance, kuma a duka ma'amalar mu kamar kusan ɗaya ce, duka ra'ayin mu guda ɗaya ne. To abinda shugaban ku ya mana dai za mu iya cewa ya yi ma kansa, saboda menene? Idan ka lura yau a cikin Nijar dukkan wani ɗan MNSD yau yana tare da mu. Saboda haka sai mu ce shugaban ku ya kashe mu kanku, ya kashe ma kanshi a jam'iyya. Saboda haka gaskiya abin da ya yi ma kansa, ya yi ma kanshi, amma 'ya'yan Nijar kuma ya sani yanzu ba sa tare da shi. Gaskiya abin da ya yi dai sai mu ce dai ya bi kuɗi a lokacin da 'ya'yan Nijar suke neman canji, sai ya biye ma kuɗi, aka ba shi kuɗi, ya ji tsoro, ya je aka ma ya mara ma tarayya. Gaskiya abin da ya yi, ana son mutum ya zama latije idan ya tsaya kuma ya rinka sauraron ra'ayin magoya baya ne, ya bar saurin yanke hukunci. Tun kana shugaba bai kamata a ce ka yanke hukunci ba, baka yi shawara da mutanen da suke biyo bayan ka ba. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta shugaba.
Dan uwa, na ji jawabanka kuma na ji inda kake cewa a wannan takarda da aka aika wa 'yan takarkari na su zo, wanda har ɗan takararku ya ji tsoro ya ƙi zuwa. To abin da nake so ka fahimta shine ita wannan muhawara da aka shirya ta, muhawara ce wacce ba an shirya ta ne domin wani rikici ko a'a, muhawara ce wacce aka shirya ta ga 'yan takarkarin shugabancin ƙasa na su zo su bayyana manufofinsu da abin da suke so su yi ma ƙasa da menene suke so su yi ma ƙasa idan sun ci mulki, wanda irin tsari suke so su kawo a cikin ƙasa. To abin ban mamaki da abin takaici shine da aka gayyaci ɗan takararku amma ya ƙi zuwa, wanda cikin ikon Allah mu ɗan takararmu Alhaji Muhammad Bazoum da aka gayyace shi hannu bibbi karɓi wannan takarda, i kuma tabbatar da cewa ranar da aka sa wannan da za a gudanar da wannan muhawara zai halarci wannan muhawara. Kuma wani abu da nake so ka sake fahimta shine cewa ita fa wannan muhawara ba muhawara ce wacce aka shirya ta za a je a yi ta a cikin ɗaki wani guri boyayye ko na a'a, muhawara ce wacce za a haska ta a gidan talabijin wacce dukkanin 'yan ƙasa a duk inda suke, birni da ƙauye, ko ina da ko ina, kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, za su kalla su kuma gane manufofin kowanne ɗan takara, me ike so yi ma ƙasa, me kake so, me ike so yi ma ƙasa, wanda ci gaba ike so yi kawo ƙasa. Amma abin takaici da abin ban mamaki shine yanda ɗan takararku ya ƙi zuwa saboda ba shi da abin da zai gaya ma talakawan Nijar, ba shi da wani abu da yake da nan zai gaya talakawan Nijar su gamsu da shi, ballantana har su zaɓe shi.
Magana ta biyu da nake so in gaya maka da kake cewa Bazoum ko su waye suke son Bazoum ko kuma wane ne Bazoum ko wani abu. To alhamdulillah dai da ka yanayin manya manyan mukamai da Bazoum ya riƙe a cikin ƙasar Nijar. Bana tunanin akwai wani ɗan Nijar da yake buƙatar sharshi ko kuma wani ƙarin bayani akan cewa wane ne Bazoum. Duba da irin mukaman da Bazoum ya riƙe, ministan cikin gida da kuma ministan waje da kuma manya-manyan mukamai da ya riƙe a cikin wannan ƙasa ta mu Nijar, bana tunanin cewa akwai wani mutum da zai tambaya a gaya masa wane ne Bazoum. Kuma a tarihin Nijar, tun da aka kafa demokradiyya a ƙasar Nijar, babu wani ɗan siyasa da ya taɓa samun farin jinin shugaban ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin fartin kenan, wato Alhaji Muhammad Bazoum. Tun da aka aza tubalin demokradiyya a ƙasar Nijar, babu wani ɗan takara da ya taɓa samun masoya birni da karkara da suka nuna masa soyayya, soyayya ta tsakani da Allah, soyayya ta muna so ka shugabanci ƙasar mu, ba a taɓa ba a tarihin ƙasar Nijar.
MNSD Nasara, kuku abin da zan ce muku yanzu, MNSD Nasara ta koma Lumana ai. MNSD Nasara ta koma Lumana saboda mi? Saboda shugaba ya koma Tarayya, 'yan baya suko sun koma Lumana. Rabu ta rabu bi. Shugabanta shi ya ce Tarayya yake so. Su ko 'yan baya su ko yawancinsu duk sun komo kuma kawai canji suke so. Kenan kaga ita MNSD kawai sai a hankali. Amin amin ya rabbil alamina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa mai magana Abdulrashid Abban Ummi. Na ji bayananka baki ɗaya, amma ni a yanzu tambayar da nake so na yi a nan shine, sannan kuma na yi farin ciki sosai ni kaina da Mamman Usman bai halicci wannan taro da aka gayyace shi ba tare da su Bazoum. Sannan abin da nake so na yi tambaya a kansa a nan shine, ka ce ya riƙa mukamai, manya-manyan mukamai da dama a cikin Nijar. Ba riƙe mukamai shi ba ne zai sa a ce ka yi adalci. Abin da kai shi ne ake son mu sani. Abin da yi, wani irin aikin ne, wani ci gaban ya kawo a cikin ƙasar Nijar, shi muke so mu sani. Ba wai riƙe mukaman da ya yi ba ko wani abu makamancin haka. A'a, aikin da ya yi shi ne muke son a tabbatar mana shi a ƙasa mu gani. Sannan kuma ka ce duk wanda zai zauna fas a fas da Bazoum zai yi magana da shi sai ya ci ƙasa. To akan wace magana ne zai yi? Babu kalma ɗaya wadda Bazoum zai zauna a ce gashi ya yi ta a cikin dai taron jama'a wanda ya kasance bai yi katobara ba ne. Ita kuma siyasa komai ana yin shi. Menene yasa aka ce siyasa? Siyasa ka iya kalaman da za ka furta wa mabiyanka shine, ba wai kalma ka rinka nuna da cewa kai ka isa, ana so ba a so sai an yi ba ne. Ba haka ake yi ba. Haka ba a kiran shi wannan siyasa, ana kiran shi ƙarfi. Ana kiran shi ƙarfi. Menene ƙarfi kuma? Wanda duk abin da za a ce an za a nuna a tarsasa wa mutum ne ba dan ransa ya so ba, to wannan ai ba a kiran shi wani abu, sai dai a kira shi zalunci. Eh mana.
Eh, dan uwa na ɗan tarayya. Lalle dole ne 'ya'yan Nijar su tambaya su ce wane ne Bazoum, saboda idan ka duba a cikin Nijar kana iya ko duka ko ba ɗan ƙasa ba ne kai, kana iya ka riƙa maka mai wannan makamai da dama a cikin Nijar. Sai dai shugabancin ƙasa ne dai kawai abba lamanta da ka riƙe shi a cikin Nijar ba. Saboda haka 'ya'yan Nijar ba za su fasa a nemi a fitar musu da wane ne Bazoum ba har sai sun gane gaskiya. Kuma shi ne zai warware gaskiya. Shi ne ya kamata ya warware gaskiya, ba wai ana tambaye shi ba ya ce a tambaye kotun koli. Ka gane ko? Idan kana so yau duka idan ka duba a cikin wannan 'yan takara su 31, daga cikinsu ga baki ɗayansu duk wanda aka ce ya an ƙalubalance shi cewa ba ɗan ƙasa ba ne, sai ya nuna gidansu, ga 'yan uwa ne, ga inda aka yi shi, ga inda ya girma, ga waye waye. Amma kai sanin cewa baka da hujja, wai aka tambaye ka sai ka ce a tambayi kotun koli. Wannan hujja ce wadda 'yan Nijar za su yarda da shi? Wannan abun ma wani abu ne, yaya ne za a yi Nijeriya su yarda cewa Bazoum ɗan ƙasa ba ne, su ce ɗan ƙasa ne? Ni ina ganin in dai yana da tabbacin ɗan ƙasa ne, ya kamata ya fito fili ya nuna ma Nijeriyan shi wane ne, ga inda aka yi shi, ga inda ya girma, ga garin da yake, duka a rayuwa ta yi. Sai 'ya'yan Nijar su samu kwanciyar hankali. Amma ba a tambaye ka abubuwa sai ka je ka kamo wani, ana tambaye ka Gusum, sai ka ba da labarin arewa. Wannan ya ne za a yi Nijar su hankalin su ya kwanta da cewa Bazoum ɗan ƙasa ne? Gaskiya mu har yau hankalin mai bai kwanta ba saboda Allah. Ko ba haka ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya abokina ɗan RR Canji, na ji daɗin waga magana da kai. Na ji daɗin waga magana da kai da kace shugabanmu ya bi kuɗi. Ba kuɗi ya bi shugaba. Abinda talakawa suka ce suke so, suke ra'ayi, shine shugabanmu ya bi. Dan mun bi Bazoum saboda abin da ya sa ɗan RR Canji, yan majalisu ko yan miya ake cewa mutum bakwai, ta mutum bakwai zai mulki? Ta mutum bakwai zai mulki tsakani da Allah a Nijar? Shi shugaba kenan sai abin da mu 'yan dare muka ce, ko kuma sai abin da mu gaskiya ce muka bi, ko mun bi kuɗi. Ta yaya ga kuɗi muna kallon kuɗi za mu taimaka bi talauci? Ba yiwuwa ne, kai da kanka sani, kai da kanka sani. Kuma cikin kashi 100 da kake cewa mutane, cikin kashi 100 kashi 5 ba su fita cikin MNSD ba, kashi 5 kaɗai suka fita cikin MNSD, kashi 95 har suna tare da MNSD. Saboda kai da kanka ka faɗi jam'iyya ce mai amana, mai jin kan talaka, mai komai. Kai da kanka kenan ka riga ka faɗi, ka wanke ni, kai ka sani.
'Yan MNSD, bari in faɗa muku, in za ku hito ku zaɓi Mamman Usman, ku hito ku zaɓi Mamman Usman. Shi kan kanshi Sani Umar ya ta tare da Mamman Bazoum ba ta suna so ba. 'Yan adawa nan duk in ka tambaye su, sun tahi ne ba dan suna so ba, kawai dan ba yadda za a yi ne. Ba yadda za a yi ne. Kaji Albada Abu ya ƙara magana ce dukkan abin da ya koro kusu ya faɗa cikin wuta, to ya ga abin da ya wutar zahi. To haka nan ne gaskiya. In gaya ma kenan ƙara zo shi mutuwar gaba ɗai irin ta ce, in dai ko abin ga wanga ƙara mutum ya zo ya mutuwar gaba ɗai ne. Nan ga laihi, nan ga laihi. Ai kun ji shugaba wannan ya yi wata 'yan magana wanda ya ce shi bai hito ya faɗa ma 'yan Nijar ba waɗanda sun ka rufe shi ba, amma sai ya ce su ne. To kaga wannan ya isa ya nuna maka abin da ya kai su. Suna gani, suna gani a hangen su fa, a hangen suna gani fa. Wallahi taɓargadar sun kai baya da a ce sun goyi bayan canji an samu gyara a Nijar, ƙara an ta an lalace gaba ɗaya. Kawai hangen su kenan. Kuma in an ka bincika haka ne, in baka tahi dan kuɗi ba, ka tahi dan tana yiwa baya akwai ƙura. Abin da kai su kenan. Amma yanzu kuma abin da aka gaba gare mu, menene mahita? Menene mahita game da waɗannan 'yan siyasa bi da attahe gaba gare mu? Abin da an mahita shine, wallahi 'yan Nijar, ku yi ta addu'a Ubangiji Allah ya zaba mana abin da ya alheri dukkan su daga cikin su. Wallahi duk wanda ya ci mulki akwai matsala. Saboda ni a nawa hange, ko mu shugabanmu Muhammad Isu da ya dage, ya dage a ba Bazoum kin nan, akwai wani abu a ƙasa. Ni a nawa hange akwai wani abu a ƙasa, akwai abin da yake ji mana tsoro. Amma kuma mu 'yan ƙasa, abin da na zaɓa, abin da jama'a suke tare da shi alheri yana can. Dukkan inda group suka rabu bi nan, saura suka koma nan, nan saura suka koma nan, to koma wajen mai yawa. Saboda haka mu muna wajen canji, saboda idan za ka tambayi dukkan 'yan Nijar sun son canji. Kawai wanga ƙuri'u da kake cewa wai yana da militan militan, yana da kujeru a cikin waɗannan duka, kowa ya san wanda an kai yi su, wai ba haɗi ne ba ake yi ba dan dai mutum, amma ba za ku iya gane cewa yin su ne an kai ba sai Ubangiji Allah ya kawo canji. Lalle za a shaidawa cewa lalle ka akwai waɗanda wallahi suna tare da Bazoum ba dan suna son shi ba. Kuma za ku sani ko da Allah ba shi mulki sai kun kai cikin gidan ma, cikin partikin PNDS Tarayya babu lahiya, akwai wani abu a ƙasa, babu lahiya. Babu lahiya, ta rikice can ciki, amma ba za ku iya ku gane ba sai in sun samu mulki. Idan kuma an samu canji kuma za ku iya ku gane lalle can da ashe shi suna biye shi ne da wata manufa kawai.
Wannan gaskiya ne, mutumina. Lallai duk wanda kaga a wannan time ya bi Bazoum, to haƙiƙa yana tunanin da cewa yana tsoron abin da zai je biyo baya ne a wannan lokacin. Domin tun daga farkon zaɓe Irin maguɗin da aka fara? Haƙiƙa ina da tabbacin cewa Bazoum idan ya hau mulki a wannan lokacin, ba wai wa'anda suka bi shi ba, Muhammad Isuf ɗin da ya ba shi fartin ma da kansa ina da tabbacin cewa sai ya kulle sa. Wannan ku rubuta ku ajiye wannan kalma. Sorry, ina yi muku magana aka kira ni. Sannan dalili a nan shine abin da ya sa na ce Bazoum idan ya hau mulki sai ya kulle Muhammadu Isuf. Zai yi hakan ne domin ya tabbatarwa da cewa 'yan ƙasa ya fara da adalci, bayan shi kuma da akasin hakan zai fara. Don saboda masu iya magana sun ce ai ba a sanin bishiya sai da 'ya'yanta. Shi kuma ba ɗan ƙasa ba ne. Ko me zai faru? A asalin mulki ma, mulki na constitution na ƙasa, ma'ana mulki a dokar ƙasa, ba a yin shi sai ɗan ƙasa. To wa'anda suke bin Bazoum, menene ma na bin sa bayan ga 'yan ƙasa? Menene zai amfana? Wanda fa ya san zafin ƙasa shine zai yi adalci a cikin ƙasa, ba wanda wai ba ɗan ƙasar ba ne. In gyarawa ya yi, ba kansa ya gyarawa ba, in ɓatawa ya yi, ba kansa ya ɓatawa ba. Wannan shine hujjana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka yan uwa. Na ci ga mai son shiga irin wannan muhawara da ake yi, akwai group mun buɗe shi, to ga lamba nan mun ɗora. Ga mai son shiga kenan sai ya comment ya ko ya ɗauki wannan lamba ko ya rubuto, ko kuma da duk yake so ya ɗauka shi ma ya turo saƙon shi ya shiga muhawara wannan a tattauna domin a samu a waye ma da talakawan mu kai su san halin da ake ciki. Muna godiya sosai sosai da kallon kujerar.